Wanda alhamdulillahi mun samu cin nasara, kasancewar aikin da muka yi tare da ita wannan ƙungiya ta MEDA, an wayar wa yara kai ta fannin ilimi, an ilmantar mana da yaranmu mata, an ilmantar mana da samari, an ilmantar da iyayenmu mata ta fannin kasuwancin da suke ciki, yadda za su tashi su tsaya da ƙafafunsu, kasancewar da duk mu mata maza muka jingine wa komai. To zuwan nan da MEDA ta yi, mu kuma ta haɗa gwiwa da ƙungiyarmu ta FOMWAN, mun yi ayyuka da dama, mun shiga an wayar wa mata kai yadda yanzu mata sun tashi sun tsaya da ƙafafunsu, wanda yanzu ko me ya tashi za su haɗu da mata da maza su tallafa wa gida, walau ta fannin ilimin yara, walau ta fannin zamantakewa. Alhamdulillah, an samu wannan cin nasara. To kuma ƙungiya ta MEDA bata tsaya ba a nan ma, sai aka ce to tunda an ilmantar da 'ya'ya mata, mazan ma ba a bar su a baya ba. An ilmantar da yaranmu maza wanda su ma sun ilmantu, kuma an zo an kawo mana tsarin nan na hangen nesa, wanda shi ma aka saka iyalai mata da maza, kowa mace da namiji, wanda suka je suka ilmantu akan hangen nesa, yadda za su taru su tsaya su hango abin da za su cimma burinsu zuwa gaba.